Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barka da zuwa wannan channel ta Skill Practice Hausa. A wannan bidiyo zan yi bayani a game da WDC coin, ko kuma mu ce Wisdom Art Coin. Wannan Wisdom Art Coin ɗin sun saki sabon update na application ɗinsu. Za ka iya ziyartar Telegram channel ɗinmu domin ka samu copy naka. So idan kuma ya kasance ka yi updating, zan yi bayani a game da wasu features da ya zo da su sababbi a cikin wannan application ɗin. So wannan application ya kasance na yi updating. Idan kuka duba, za ku ga cewa akwai bambanci tsakanin wannan interface na wannan application ɗin da kuma wanda na nuna maku yadda ake rijista a cikin shi. So wannan waɗansu canje-canje ne aka samu a nan wurin. Idan kuka duba fuskan, za ku iya ganin waɗannan canje-canjen da suka samu. Kamar misali, idan kuka ga a nan wurin akwai pledged, sannan kuma akwai buyback a nan wurin. So wannan yana daga cikin abubuwan da aka samu, musamman wannan buyback ɗin. Wannan buyback ɗin ya kasance feature ne mai matuƙar mahimmanci a wurin miners da kuma community gaba ɗaya. A nan wurin za ku ga W a sama, sai T a ƙasa. A nan wurin idan ka shigo, za ku ga an rubuta WDC buyback disruption plan. So a nan wurin ya kasance page ne a bayani a game da buyback ɗin nan. Wannan WDC ɗin duk ƙwara ɗaya a yanzu yana a matsayin dala 0.01 cent. So bai kai ɗigo ɗaya ba na dala. Kamar misali ka ce ɓallin ɗigo na dala, ko ya zance ma'ana yanzu kamar mu iya cewa 0.1 divide by 10, so shine ƙwara ɗaya, shine dai kawai a taƙaice. So a nan wurin idan muka upgrading ɗin wannan lissafin, yadda za mu iya fahimta, wannan Wisdom Art Coin ƙwara 213, ko mu ce 214 approximately, saboda 213.96, so almost 214, so shine yake daidai da dala 2.5. Ma'ana kamar ka iya cewa 215, za ka iya cewa yana daidai da dala 3 na wannan. Duba da yadda muke samun wannan coin ɗin, wannan farashi ne mai kyau, duba da cewa a yanzu da haka ina da coins ƙwara 51,589. So a gaskiya a nan wurin yanzu idan na zo na shigo wallet ɗina, za ku iya ganin farashin shi akan wannan rate ɗin. Wannan farashin ya kai dala 1,219. So idan ya kasance wannan update ɗin ya yi aiki, buyback function ɗin nan ya yi, ba ƙaramin riba ba ne za a samu sosai. A nan wurin wani abu da yake da mahimmanci ka sani a game da update shine za ka iya yin wannan buyback ɗin ne idan ka yi KYC. So a nan wurin na yi KYC, za ku ga authenticated. Nan wurin kuma ga Wisdom Art ID nawa. So wannan shine a taƙaice. So idan ya kasance ka baka yi updating wannan application ɗin ba, ka shiga Telegram channel ɗinmu, za ka samu copy nashi, sai ka yi installing, ka yi updating. Idan kuma ya kasance baka yi rijista ba, za ka iya yin rijista ta hanyar zuwa ka yi amfani da wannan application ɗin na cikin Telegram channel namu. Sannan kuma za ka yi amfani da referral code nawa. Wannan referral code ɗin shine N3CR7M. So idan ka zo sai ka sanya shi a wurin invitation code, so zai kasance na yi referring ɗinka. Wannan sanyawan da ka yi zai ba da dama za ka samu reward na 2000 coins. So a nan wurin yanzu, a duba wanda muka yi na lissafin wannan coin ɗin, za ku ga cewa ƙwara 213 yake matsayin dala 2. So idan ka samu 2000 coin, za ku ga cewa ba ƙaramin riba ba ne. So wannan shine dai a taƙaice. A nan wurin tambayan da nake da shi a gare ku shine, kun yi updating wannan application ɗin ko ba ku yi ba? Ina sauraron amsar naku a comment section na wannan bidiyon.